الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون. الحمد لله القائل: ما فرطنا في الكتاب من شيء. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ‘Yan uwa masu albarka, malamai na, jagorori na zuwa ayyukan alkhairi, ‘yan uwa matasa samarin aljanna, tsofaffi jagororinmu a aljanna, ‘yan uwa mata, wadda Larabawa ke cewa wara'a kulli azimin imra'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na farko, ina murna ga iyalan Alhaji Magaji, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, wadda a gidansa muke wannan karatu. Jajircewansa da ainihin na malamanmu lokacin farkon tahowan sunna suka yi tsaye, ga shi yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan majalisi ya haifi abubuwan da ba su da iyaka. Ɗaya daga ciki wannan katafaren masallacin Juma'a da muke da shi, wadda 'Yan Ɗaka ya bayar, Allah ya gafarta masa, shi ma haihuwan wannan waje ne. Ɗaya daga cikin guraren da kuma wannan majalisi ya haifar ya raya shi shine asibitin musulmi. Wannan ya tabbata ga hadisi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam: "Idza mata ibnu Adam inqata anhu amaluhu illa min salasa: ilmun yuntafa'u bihi, aw sadaqatun jariya, aw waladun salih yad'u lahu." Wannan bawan Allah da irin su shugabanninmu da suka gabace shi, irin malaminmu shugaba Malam Sani Yakubu, wannan hadisi ya tabbata ga su ma. Allah ka sa mu samu irin wannan ambato bayan rayuwarmu. Abu na biyu shine, wato maganan tana da yawa, ba lokacinta ba ne yanzu, amma abin farin ciki, abin farin ciki ga al'umman musulmi da kuma yake tada hankalin maƙiya shine ka zo irin wannan masallaci ka tarar da ainihin irin wa'annan huskoki na yara matasa masu zimman yi wa addininsu hidima, masu zimman ba da lokacinsu ga addini. Sai ka tambayi kanka, menene al'umma suka shirya don baiwa wa'annan mutane haƙƙinsu? Menene jagororancin addinin mu ya shirya don amfani da wa'annan yara matasa domin sa su a hanyar da ta cancanta? Wannan ita ce tambayan da ya kamata mu tambayi jagororinmu na addini, mu san abin da suka sa na tsare-tsare don amfani da wannan dama. Don ina tabbatar muku, wallahi al'azim, in ba mu yi amfani da wannan dama ba, maƙiyanmu za su yi amfani da shi, mu koma yimu-yimu muna kashe juna, alqatil wal maqtul finnar, irin abubuwan da suka yi ta aukuwa a wasu yankuna na ƙasashen nan. A haifi mutum musulmi uwa da uba, ya tashi a inda yake babu wata ɗabi'a wadda ba ta musulunci ba, ko da wato ɗabi'ar ba a karantar da shi ba, amma ya san abin da yake ba daidai ba ne, amma kuma ya kasa fahimtar wannan abin, ya kasance shi ba shi da wani tunani wadda zai taimaki addininsa, sai dai biya ma kansa buƙata, ya hana ɗan uwansa zaman lafiya, wadda wannan abin baƙo ne, kawo mana shi aka yi. Ina muka tsaya ba mu yi amfani da ‘'yan uwanmu, ‘ya'yanmu, ƙanninmu ba, muka bari wasu suka zo daga nesa ta social media, Irin sauran kafafen yaɗa labarai suka yi istiglalin su, muka zama yimu yimu, la yarhamu minna saghir wala kabir. Babba bai girmama ƙarami, ƙarami bai girmama babba. Ƙungiyoyinmu ke da haƙƙin wannan. To irin wannan majalisin nan da ake yi da sauransu shine zai gyara irin wa'annan akhlaq ɗin da muka rasa su, wanda Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana dukkan koko saƙonsa gaba ɗaya ya zo don ya kammala akhlaq ne. In ko muka rasa wannan, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, shine muke ciki yanzu. Allah kuma yana cewa ma farradna fil kitabi min shay, babu abin da muka rage ba mu yi bayanin sa a cikin littafi. Don haka nake kira zuwa ga 'yan uwa don girman Allah, kamar maganan da ɗaya daga cikin 'yan uwa yayi cewa kowace anguwa, ai ni ina ganin ma an riga an zartar ne tun da an kawo Dr. Ridwan. Kila na fi ku saninsa, ku kun san shi a matsayin sani ne na Najeriya, ni ko na san Dr. Ridwanu a Najeriya da wajen Najeriya. Don haka yadda kuka riko Dr. Jamil kuka tilasta masa duk da lokacinsa, bai da lokaci amma ya ba da wannan lokaci, to Dr. Rilwanu gaba ɗaya ku tabbatar da kun sa masa majalisi, kuma na tabbata matsayinsa na ainihin mai biyayya wadda ya san ni'iman da Allah ya masa, ba zai yarda Allah ya yi masa hisabi akan cewa an san yana da ni'ima ya ƙi aiwatar da ita ba. Ya fi mu son aljanna, duk yadda muke son aljanna yana son aljanna. Don haka daga yau ku yanke ainihin kan cewa abin da ya shafi harkan locus da sauransu, abin da ya shafi harkar locus da sauransu, in ma ba ku da inda za ku yi karatu, ni ina da ƙaton masallaci wadda ba a komai, daga mako mai zuwa ku ba da sanarwar cewa za a fara karatu a can. Ga masallaci nan sabon masallatai har guda biyu maƙotansa ne, in ba zai yi a na gidan shi ba ya zo ga na Rauda nan ya yi. Don haka Dr. Ridwanu ya zama wajibi duk mako kana da karatu sau biyu. Neman kuɗin da kai kayi kuɗi ya isa, don a cikin malamai kana cikin masu manyan gidaje a Zaria, kana cikin masu manyan motoci a Zaria, kana cikin masu yawan tafiye-tafiye a malaman Zaria. Ba kowa yi ma Allah arziki irin naka ba. Don haka mun yanke lokacinka sau biyu a mako, za mu dinga zuwa halakat ɗinka in Allah ya yarda. Masha Allah, jazakallah khair. Ai dama wato na san ya gada ne. Eh, masha Allah. Abu na biyu shine akwai ƴaƴaye da yawa a nan wanda na san su. Ɗaya daga ci Abdullahi Abdulaziz da ka faɗa, shi ma yana cikin ƴaƴan baiwa, ya cikin ƴaƴan baiwa, kuma shi ma ya gada ne. Don haka ku tabbatar da wannan abin da kuka yi nan da sauransu, kar ku bar shi a wannan masallaci kawai, kar ku bar shi a wannan masallaci, ku sanya shi ya faɗaɗa kyakkyawan faɗaɗa da ainihin ingancinsa zai sa al'umma wato su gane ku, su san abin da kuke da sauransu. Ita ƙungiya da muke da ita, ayyuka ya yi mata yawa, matsalolin da ke cikinta suna da yawa. Don haka ku ne Allah ya tsiro ku taimaka mata tun da ku ‘ya'yanta ne da sauransu. Ba ga haka ‘yan uwa, wato wannan littafi da wannan bawan Allah ya kawo mana don mu ci gaba da karanta shi da sauransu, wato tsakani da Allah, da za mu riƙi wannan littafi a yadda yake akan akhlaq, to da mun fahimci musulunci wato fahimta na shumul. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Wani abu ne ayan nan bata faɗa game da ɗan adam ba? Babu abin da bata faɗa ba. Alƙur'ani ne, littafinmu ne. Kuma abin ban sha'awa, abin da yake so in tabbatar muku, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Najeriya take fuskantar challenge ɗin da take ciki yanzu. A duka duniya, a duka duniya, a duka duniya babu ƙasan da ta kai Najeriya addini. Ba ta, wallahi. Babu. Don a ƙasashe, especially na Larabawa da wasu ƙasashe, mutum baya fara sallah sai ya kai 40, 50. Haka nan mata. Mahaddatan da ke gare mu kawai, mahaddatan da ke gare mu kaɗai A cikin ainihin jihar ko Yobe ko Maiduguri sun ninka mahaddatan da ke Saudiya baki ɗayanta a matsayinta na ƙasan da aka saukar da Alkur'ani a ciki. Mahaddatan da ke jiha ɗaya kacal sun ninka wa'annan. Wannan shi yasa ake ƙoƙarin a dulmuya mu cikin fitina da bala'i na Najeriya. Shi yasa hatta maganan da malam ya faɗa na kan cewa malamanmu wato suna fiddo wasu abubuwa na rashin tarbiyya ga ainihin magabatansu, wannan ya faru ne a sakamakon amfani da ake yi da malamanmu ko makarantanmu da dama a cusa musu wani ra'ayi ba tare da sun san waye cusa musu ba, su kuma su ɗauke shi su ci gaba da privatization na wannan abin da wasu suka cusa musu, su haifar da gaba da fitina a tsakaninmu. Ɗan ƙaramin misali da zan bayar, ya 'yan uwa, alhamdulillahi, na ba 60 baya, lokacin da muke ƙanana, lokacin da muke ƙanana ana maulidi. Amma maulidin da ake lokacin da muke ƙanana shine mukan je gidan malamanmu ne a karanta sirar Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama, a tunatar da mutane akhlaq ɗinsa, mu'amalarsa, zamantakewansa. Sannan in an gama a ba mu waina mu ci, mu yi addu'an zaman lafiya da neman gafara ga magabata da sauransu. A shekara nawa yau maulidi ya koma ya tashi waƙan coci? Ina malamanmu suke suka bar wannan abin yake gudana? Ina suke suka bar wannan abin suke gudana? Ina muke muka bar ainihin harkan auratayya ya koma ahlus sunna ne wai zai aure, amma shi zai ɗauki matan shi a tafi fati? Ina muke da wa'annan abubuwan da sauransu? Muka samu ɗabi'ar anko, har in za a yi aure ba yi anko ba, auren in ba sa'a ba, ba za a daidaita a tsakaninsa ba. Ina muka bar wa'annan abubuwa da sauransu? Wannan kun ga wasu abubuwa ne aka shigo mana da su, aka tallata mana su, muka anshe su, kuma muna da mu ahlus sunna ne. Wane ne a cikin malamanmu 'yan ahlus sunnan baki ɗaya, ku ƙirga su ku ga yadda suke da sauransu, wane ne aka aurar da ɗansa, ɗiyarsa ko ɗansa auratarwa na sunna irin sunnan da yake da'awa yantami ilaiha? Kaɗan ne ƙwarai da gaske. Don haka mu yarda da kan cewa wato an yaƙe mu ta cikinmu, sunnanmu a baki take. Sunnanmu a baki take. Kuma karanta sirar Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam da irin wannan littafi wadda malam ya sanya shi a wannan majalisi zai samu farfaɗo. Amma abin daɗi a cikin abubuwa da sauransu, yara matasa suna da sha'awan wannan al'amari da sauransu. Saboda haka malam, ko Allah ya zaɓe ku don ku zama jagororin irin wannan al'amarin da sauransu. Don haka muna nan muna mubaya'a gare ku, muna biyayya gare ku. Duk abin da ake so mu yi shi 24 hours, lokacin mu shirye yake, za mu yi shi. La nufarrit fi zalika alal itlaq. Don haka ina sanya albarka ga wannan majalisi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta su da mu baki ɗaya, wato da yi ma addini hidima. Zan ba da ɗan wani ƙaramin misali. Wata rana ina karantarwa aji ne da ɗalibai, dukkanmu musulmi ne. Sai na ce, don Allah, a matsayinku na musulmi, don ina so in fiddo wata miza ne na wa'annan bayin Allah, na ce a matsayinmu na musulmi, kuma dukkanku nan malamai ne na addini sai limamai, amma don Allah bari in tambaye ku, a matsayinku na wadda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau aya," ina son a cikin ku ku faɗa mini don girman Allah, wane ne ya taɓa barin gidansa a cikin ku ya tafi ƙauye ya kwana ɗaya ko biyu, bai je don komai ba sai don da'awa? Ina jin a cikin mutanen da ke wajen, ina jin mutane biyu ko uku suka ɗaga hannu. Na ce, to da sharaɗin shiga aljanna shine mutum ya bar gidansa yadda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama ya bar Makka zuwa Madina, daga Madina ya tafi sauran gurare irin su Taifa da sauransu. Da yin wannan shine shiga aljanna, ƙa'ida kaɗai ta shiga aljanna. Na ce, to kun ga 'yan aljanna guda biyu ne kawai a cikin mu duk mu nan, kuma muna da'awa mu malamai ne, limamai ne.
Ya ce na biyu, ina son don Allah ku faɗa mini a cikin zamantakewanku hadisi Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "La an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am." Da a ce sharaɗi ka shiga aljanna wani musulunta ta hannunka ne, a sakamakon fita da'awa da kake yi, mutane nawa aka musulunta a hannunsu? Ina jin sun bai wuce mutane huɗu ko biyar ba. Na ce mun fi 150 a na wajen, kun ga 'yan aljanna a cikinmu guda biyu ne ko uku. Don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato a faɗin Allah ya tabbata, walan wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya mana ni'ima ta musulunci, ya mana ni'ima ta gado Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, amma masu tabbaka ta kaɗan ne. Ɗauka da muna fita zuwa da'awa yadda wa'annan bayin Allah suke fita zuwa da'awa, wallahi tallahi da ba mu da matsalan kidnapping, da ba mu da matsalan wato irin su Rabaran Kuka ɗin nan, da ba mu da matsalan ƙur'aniyun. Ga mu nan da su ko ina, ko ina ga mu nan da su. A nan kusa da Zaria, kusa da Zaria, kilomita 40 ko 50, akwai mutanen da sun haddace Alƙur'ani sun komai, amma ba su sallah, ba su yadda kuma da sallah ibada ba ce. Nan kusa da Zaria, kilomita 40 ko 50 daga nan inda nake za ka kai garin. Kiristoci sun je sun riƙe su, har suna ba su opportunity, su ba su kayan noma, su ba su taki, su ba su komai, su taimake su wajen noma, kuma su cusa su, su je su auro ɗiyar Ahlus Sunna su dawo da ita ƙarƙashin su. Amma su kuma ba za su baka ba. Yes, ba za su baka ba. Kuma duk abin da kake so na kuɗi za su baka. Mu da muka rayu a ƙauyuka can kudancin Zaria, mu muka san wannan. A cikinmu an zo an aura a cikinmu, kuma ba yadda muka iya, mu yi magana a buge mu a kashe. Wannan shi ke faruwa. Don haka akwai challenge a kanmu. Don haka duk yadda muka yi wa addini hidima, ina so in tunasar da mu kan cewa ba mu kai Imamu Bukhari ba. Domin in ka cire Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, a tawa fahimta, babu wadda yi ma hadisin Annabi hidima irin shi kan sallallahu alaihi wasallam. Don duk sauran ruwaitowa suka yi, shi ko tarawa ya yi. Ya yi tafiyan kilomita 400,000 ne ko 600,000 yana tattara hadisi daga nan zuwa nan da sauransu. Kun ga irin yadda aka yi wa addini ma. To an samu jika na biyu na Imamu na Bukhari bai san Allah ba. Sun koma wato shu'iyyin, ba su san Allah ba baki ɗaya. To irin hidiman da wancan yayi, musulunci ya koma haka ta wajensu, ina ga mu? Don haka muna ansa sunan musulunci ne ba tare da mun san shi ba. Mu koma mu karanta Alƙur'ani da tafsiransa, mu yi riƙo ga irin waɗannan abubuwa. Su malam, muna matuƙar godiya akan abin da kuke, amma akwai amana a wuyarku, sai kun ƙara ta, sai kun ƙara tsari. A bi makarantu, a yadda aka yi wannan dauran, yadda aka yi wannan dauran da sauransu, ku tattaro malaman Islamiyya, ku tattaro malaman Islamiyya a yi musu irin wannan daura ɗin nan. Don kun ga wa'annan mutane ne su suka kawo kansu, al'umma da yawa ba hannunsu suke ba. Ba wa'anda al'umma suke hannunsu irin malaman Islamiyya, maza da mata. Don haka a samar da, ga Dr. Jamil, ga Dr. Ridwan, ga Dr. Abdullahi, ga Dr. wane ne? Ga Dr. Awal, ga irin su Dr. Malam Ahmad Abdulrahman. Muna da doktoci ƙwararru, ƙwararru a level ɗin duniya, a level ɗin duniya, amma ba a amfani da su. Don haka ku ƙirƙiro irin wa'annan, mu shirya daura, ga santa can, ku sa ranar da za a fara daura. Muna da azuzuwa da ƙaton masallaci, ga malamai muna da su. Don haka daga yanzu ku sa ranar da za a fara daura tare da la'akari da lokuta. A yi ma mata daura, a yi ma maza, a yi ma malaman Islamiyya daura, mu kira limamai su ma mu zo mu yi musu daura, domin limamanmu su kansu suna buƙatan daura. Limamanmu su kansu, hatta magana da loudspeaker nan fa tana da ƙa'ida. Loudspeaker nan tana da maganan ƙa'ida. Akwai wani littafi wadda zan ƙoƙari in gano shi nan gaba a sashi a cikin wato halaqat da za a dinga yi, wato ya za ka yi amfani da ainihin social media a musulunci. Littafi ne musamman ne wallafa shi, yadda ake amfani da social media a musulunci.
Duk wa'annan wasa'ilin, su Twitter, su Instagram da sauransu, ya ba da wato ƙa'idoji yadda za a bin nan. Kun san sana'a ta magana ne, ai kuka kira ni. Don haka ya uwa, gaskiya dama ce wato ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Wallahi al'azim, da an samu irin wa'annan bayin Allah, matasa irin wa'annan, abin da ya gabata aka sa tsari irin wannan yadda ainihin Izala ta taso a farko, to da yanzu Najeriya ta koma ƙasa ta musulunci, da ta koma ƙasa ta musulunci. Kuma wallahi har yanzu ba mu ɗebe ƙaunar haka ba. Ku yi haƙuri na cika magana. Allah tabaraka wa ta'ala ya rayuwan kowa albarka. Shirye muke mu, ni na yi mubaya'a gare ku, na zama almajirinku, na zama ma'aikacinku, na zama mai biyayya gare ku ma daman ina raye. Abinda shari'a ne kawai ta ce ba zan yi ba, to shine ba zan yi shi ba. Amma ma daman shari'a ta kallafa mini, ina da lafiya ta, to wallahi ni mabiyinku ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.